Masu kallo, kamar yadda aka saba, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma yanzu aka gamu a jihar Nasarawa a gidan Idris Ɓamɓarewa, inda ake wato shirye-shirye na gudanar da ajon nan na Bahagon Autan Mamman, wanda a gefe na akwai Junior Ramadan, wanda yake da ya shigo na ga Bahagon Ali Kawoje zai falla da gudun riƙe mai hannu, amma da ji Bahagon Autan Mamman ya ce waya zan yi haka ko dai ma me ya faru dai. Yanzu za ku zo ku ji ta bakin Bahagon Autan Mamman, wani irin abu ya cancanci wannan wato ajo, wace irin rawa ya taka, wani kisa ya yi wanda yake yakan ganin cewa a zaman shi a nan ya sharewa arewatawa hawaye. Sannan kuma shi kanshi Junior Ramadan, tun da yake zuwa a jihar Kano, ya ga irin wato zai iya gaya mana cewa yana ganin Bahagon Autan Mamman ya cancanci wannan ajo, ko kuma dai akwai saura, ya kamata bai kamata an yi sauran mai ajo. Bari mu fara da Bahagon Autan wato Mamman, ga Waziri kuma shi ma yana gefen mu. Bahagon Autan Mamman, kamar yadda na faɗa, ba ƴan kumbe kai tsaye zaka tafi. An ce ran wanka ba ɓoyen cibi. Ajo ba a yin shi sai an ji jiki. Sannan na Waziri zai iya zama shaida, ga shi ma Junior Ramadan zai iya zama shaida. A cikin wani kana ganin cewa yaƙin da kai ya cancanci wannan ajon, ko kuma dai an magata ne kawai ne?
To ai yanzu ita a dambe, Abubakar Funtuwa, ai wahala kake kwatan ma.
Eh, ka wahala kake gani?
A tambayi Waziri.
Ban zo kan shi ba tukunna, ai kowa da baki. Yanzu Bahagon Autan Mamman, wani yaƙi ne wanda kake ganin cewa daga zaka iya tunawa a zaman da kai kafin a fara wannan, daga zuwan ka nan gidan nan wanda aka kawo zuwa wani lokacin za a yi maka wannan ajo, wani yaƙoƙi ne wanda zaka iya bani guda biyu wanda kake ganin cewa yaƙi ne ka san cewa lallai ka yaƙi waɗannan yaƙin, in ma kai aka bige ko kuma kai ka bige?
Kai. Gaskiya Abubakar, in na ce ma yanzu ga yaƙin da na yi na manta, amma dai a bari tambaya ta zo kan Waziri, shine zai faɗa, amma ni wallahi na manta.
Baka wahala ba?
Wallahi ni tallahi ni dai na zo nan garin na sha daɗi.
Baka bugu ba?
A'a, ina magana Buguwa.
Baka buga ba?
An bugan na buga.
Shine abin da ke so in ji.
Yawwa.
Tsaya. Waziri.
Yawwa.
Kai ne gaba gaba wajen zugo shi.
a wurin harkar ba Wannan gaskiya ne.
Wani yaƙi ne kake ganin in akwai wanda zaka ga cewa kila ga wannan yaƙin ya kamata tun a wani lokacin ya kamata a ce ma ajo aka mai a ranar ma saboda wannan yaƙin da kake gani?
Eh, Shagon Ɗashir. Saboda Shagon Ɗashir ya buge kowa. Shi ɗaya rage. Suka zo suka yi, ya buge shi damben sahi. Ba damben gasa ba. Aka dawo da yamma ya shanya shi. Aka zo aka samu su damben kuɗi sitil a gani ko ɗan Shagon Ɗashir zai rama. Shi kuma ya zo yawa Shagon Ɗashir ko duka bai rama ba, kaga a ranar ma ya ci.
Wannan ya isa yaƙi kake gani?
Wannan ya isa yaƙi. Ai Shagon Ɗashir lokacin ya buge kowa. Lisa ma.
Bani lissafa wa 'yan kallo. Kai ba shi abin magana saboda kan ma wani ya ce mu je.
Ya buge ɗan daba. Ya buge Najib. Ya sake ya buge Shagon Bahagon 'yan sanda. Ya sake ya ƙara bugewa kai daidai dai kai babin ma sauran 'yan damben ma an ka to gidan dambe da inda aka Terminator ma haushi suke ji arewa.
Kar ku haɗu su.
Kan mu haɗu su da shi Shagon Ɗashi. Saboda Shagon Ɗashi ya rufe kowa, ya buge ɗan yalon tula. Bugun ya kisa yau da gobe ma sai da mai kisa biyu. Ka gani kuma a lokacin ana tunani ma bai umma ɗan yalon tula. A lokacin shi kuma shagon da ake cewa babu wata mamma, lokacin aka zo aka haɗa su sai da aka jiro. Aka zo aka haɗa su ranar Lahadi ya buge shi. Washe gari aka ƙara dawowa, washe gari an ƙara dawowa, sai na zo na ƙara haɗa su. Bai ma niyan yi ba.
Shi ne mana na ɓanna.
Ya ce min bai da laya, na ce ƙarya ka ɗaure hannunka ka dambe, don ni ke waƙa a lokacin. Ya ɗaure hannunsa ya dambe ya buge shi. Ya buge shi. Ya sake ɗan ɓamɓarewa ya ce bai yadda ba, shi bai yadda gwanin shi an buge shi ba. Sai an ƙara dawowa ya sa damben kuɗi ₦100,000. Ranar damben sai ko duka bai rama ba. Kaga kuma tun ranar ya kamata a mai aji.
Akwai wata tambaya da zan yi.
Allah sa na sani.
Kafin in zo kanka. Junior, kana Kano. In aka ce ka auna irin sakonnin da kake gani daga jihar Nasarawa na riskar ku a jihar Kano, kamar yadda naku sakonnin ke iso magana, wato ɓannan da kuka ko aka yi muku, wane za ka iya kafa tunawa ko kuma ya fi tsayawa cikin ƙwaƙwalwar Junior Ramadan na batun da ya shafi Bahagon Autan Mamman?
Gaskiya wannan ne to da wannan Waziri ya faɗa kuma ya riga ya faɗa, kuma ai kuna faɗa maimaita haɗi na ran ƙara yi. Dan saboda na ji daɗin kisoshin nan da yamma, dan saboda na ji cewa dai aka yi, na ji ana faɗin wai shagon na ashi dan tashi dan tashi dan tashi ba a jihar Nasarawa, na ce kai kuma wai a ce su Bahagon Autan Mamman na cikin gari. Sai ga yana ga dan ya jero mai suna, ce alhamdulillah, a gode wa Allah, kaga kuna ya share mana hawayen mu.
Wannan kana ganin ya isa shi ma mai ajo?
Ma ya sa ba wato mamma ai ya mayaƙi ne.
Wani dan Wani yaƙi aka yi da shi wanda kai cewa ya kamata da kana wajen da ka kawo mai ɗauki, amma da ƙila ya cinye, ai ba zai yiwu a ci gaba ɗaya shi ke nasara ba. Ka hango ka taɓa ganin yaƙin?
Gaskiya to To da waye zan ce ma ne?
Yaƙin shi da waye?
Eh, gaskiya ma ko to sai in ce ma
Ina saboda shi ba are ne, wazirin da ke zama ɗan tsaka tsakiya wanda bai da ɓangare, kowa naka ne, haka ne?
Ta yi kila kai zaka yi adalci a wannan ɓangaren. Wani yaƙi ne wanda aka yi a zuwan shi kafin zuwa wannan ranar ajin? Ina wato abin da nake kawo wannan maganan, wato dan dambe ya sani cewa ba haka ake ajo ba. Ana ajo ne a yayin da Sai an wahala.
Sai an wahala ba.
Ajo duk wannan gan
Wannan gaskiya.
Wanne kake gani, a wani yaƙi ne kaji kamar da kana da halin ceto da ka ceto ba?
Dambe shi da autan na Aisha. Ka gane? Dambe shi da autan na Aisha, shi ya mutu. Shi kuma autan na Aisha bai san ya mutu ba. Ka gane? Shi kuma yana neman ceto. Kuma babu dama na Amadi ya bashi baget ya busa, saboda in ya busa za a ce dan ɓangare ne. To sai Allah ba ya dabara, sai riƙe autan na Aisha, sai suka faɗi gaba.
Irin gume shi.
Eh, sai suka rungume, suka faɗi gaba ɗaya.
Babu kalle kalle suka zama ba ya ga kai ke tsaye. Ya wannan dan manta kaya, saboda shi aka tsaukuro a daidai wannan gabar, dole ka da abin da aka yi magana akan wannan mai me ya faru a dan ba?
Ai abin da ya faru to shine zan gaya ma, ni ma na taho. Na taho dukan shi. Ban same shi ba, Allah sa ya same ni, amma shi bai sani ba saboda ƙahuwa na ba su nuna ba. Ni na san ya taɓa ni. Da na ga zai motsa zai taho, shi kuma yana tsoron dama in taho duka. Ina tahowa sai na riƙe shi. Ni na tayi duka, ba ma shi ya taho ba, na taho duka na riƙe shi, sai muka haɗa tare.
Saboda kake kai asara, gara ka amfani da wannan dama.
To ko gidan ku in baka da wallahi ba a
Wallahi ba zaki ba.
To ni in ban da wannan dan ni abu ma dariya ringa ba ni. To ai wannan dai in aka ce ƙato ya kai ƙato.
Ya kai
Ɗan lukuti ma ya kai.
Shi ake duka, ana duka ana hutawa.
Amma ka san me? Ni in zami dan bar shi, matsala ta da shi, shi bai san ka tsaya ka bugai. Wai shi kanshi kai bai so abu, kuma dole ya an buge ka.
To ko kai ai kai ma kana kare inda baka so a buga.
A'a, ni in na tahowa sai dai in na taho ka same ni in faɗi, amma ni bani tsoron ta wallahi.
Mun zo gabar bai kamata mu cika ba. Gayyata ce wato in kun ga yadda ake wato cika da dandazo da kuma tururuwar shiga wannan gida, duk yanda ake gabatar da wani ajo, musamman ajin waɗannan mutanen da ke ganin sun fi kowa son kansu, arewatawa suna da son kai. To in ba son kai, me yasa ba ku zo ku cika gida ba sai an ci ana na kai ga kunto? Ba da ya kari a ba wani zare a hannunka balle ji tsoron ka. Haka kake iri na kake suluka na Muhammadiyya kake gaba haka wato haka ne, haka yake hannun shi hannun rabbana. Wato da ake wannan dandazo, babu wata mamanta ya kamata ya gaya mana cewa da wada muke tsammanin gani a wato fafata wanda za a yi a ranar Lahadi. Sannan kila ma akwai haɗin da yake so a yi, dan akwai wata gaba tsakanin in ce wani dambe da aka yi mai zafi, Bahagon Alkawoje da Jiniyo. Akwai nan da wato ranar Asabar kai ne shaida shi ma.
Eh, wannan gaskiya ne. Ranar na Jiniyo bai ji daɗi ba. Don ranar Bago Alkawaje wallahi ya daddake da kyau. Amma da yake shi kuma da Jiniyo yana abin na da ransa, shi kuma da safe da ya dawo Bago Alkawaje bai ji daɗi ba.
Ya dawo da Ya ka wancan damben ranar?
Allah kai kawai Kwana ban yi barin nan saboda na kwanta tunanin abin.
Ya wahala.
Ba wanda na kwanta ne in ba shi ba.
Ba kai
Kuma ya ga Allah ya bani sa'a ta.
Shi yasa da kana durƙusa kana roƙon shi a ranar.
Wallahi kuwa.
Ko kun zaka iya bashi a idan ma?
Ko nawa ko ina ya bashi wallahi in dai zai bani. Sai ga Allah ya bani sa'a tin mana ramu. Kuma ya ce ya buge ni, amma kuma an ce kuma ba da kisa ba, ya ce kisa ce. Ni ina iya ɗaukan mai ban mai kisa ce.
Ai ɗaya ɗaya.
Amma in dai yana bani.
Za lissafin zai canza?
Eh, na haura mai
Kisa wasa kake so a fafata ko kisa fara gaya mana tukunna wasu daga ban guda biyar ɗan wasan da zan kike sa ran zan gani.
A yanzu?
A wannan wasan da za a fafata, wannan bakin da zan gani.
Kaga na farko akwai Shiƙa.
Wannan Shiƙa ba akwai autan Mamman. Wannan dama jazaman ne. Muna sa rai.
Akwai ayi kullum.
Ai kullum, na'am.
Akwai autan Sani.
Na'am.
Hmm?
Na'am.
Akwai Bagon Sha'aike.
Na'am.
Akwai Shamaki.
Na'am. Na Bagon 'yan sanda.
Ya baka
Waɗannan biyar, eh, a kusa da yawa. Amma sai biyar.
Ya baka biyar, ya baka biyar.
Ya bani biyar.
Eh, ya baka biyar.
A naka ɓangaren waɗannan mutanen a gurin maɗa ori cike suke da wannan gida da wato Waziri.
Eh.
Gumurzun wa kake so ka gani?
Yawa, wani dan ba aka yi wanda ban gani, wani na gani a YouTube kuma ban gan shi ba.
Yawa.
Bago Alkawoje da shi mashaki. Eh, dan ban gan shi ba.
Amma Jiniyo zai bari?
Eh, a Jiniyo na haƙuri zan bashi. Saboda ka san me yasa nace maka Jiniyo haƙuri zan bashi, bari in gaya ma wani abu. Ai akwai wani dan dambe wanda ya zo ana ce mai Dogon Baban Gida. Shi nake so da Jiniyo in gane da za a yi lamarin a ranar.
Shi idan ma kila ba fara ba.
Ba a taba yi ba, shi ma bai sani ba, shi bai sani ba, kuma dogo ne.
Gaskiya ni ma ban san shi ba.
Kuma shi ya zo saboda Jiniyo ne.
To bari mu tsaya a haka. Masu kallon mu, kada ku saki a baku labarin wannan fafatawa da za a yi, gumurzu na baji wato kolin ƙarfi a ranar ajon Bahagon Autan Mamman. Alasan kam dama shi ɗan kasuwa ne.
Wannan gaskiya ne.
Bai da wai abun nan, shi ruwan kashe gobara shi bai tara. Ko ina shiga yake.
Eh, ko ina shiga yake.
Ko aka bashi lafiya lau a daidai wannan gaban. Abinda kawai ban iya tabbaci shine cewa Alasan zai iya tarawa da ni, shine kawai bai tabbas ni, amma sauran 'yan dan maka na san kowa zai iya karawa da shi. Ni kaɗai ne zan iya cewa Banda tabbas ko zai iya karawa da ni.
A kai da ya to ai sai dai ma shu ya wuce ya kai.
A'a.
Eh?
Ba a gane gurgu a mota.
Suna wani takalmi kenan. Kwama shoot.
Masu kallon mu, kasance da ku a wannan ranar Lahadi a gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda waɗannan jerin gumurzun wasanni za su wakana. Kuma sannan a hankali za mu ci gaba da kawo muku hirarraki da bakin da ke da sannan a hankali, kamar yadda wato Waziri da wato shi ba Bahagon Autan Mamman suka zayyana mana.
To baka tambaye dan ba ai kullum ba.
Ai kullum sai na ce su bi sannan a hankali. Abin da yasa su nake yin abin wai daki daki. Haɗin ya zama haɗi. Saboda in na kallo wannan a hirar ta gaba sai kalli gaba, saboda kar a cika shi da surutu.
To shi.